Fa amma alhadisu allazi rawahu Ibnu Adi, ya ce amma hadisin da Ibnu Adi yayi ruwaya min riwayati Ibnu Abi Fudaik, daga ruwayar Ibnu Abi Fudaik an Buraihin bin Umar bin Safina an abihi an jaddihi qala ihtajama an-nabi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi marqahu. Nan ma sufaye suna mugun ƙarya a nan wajen, suna cin karansu babu babbaka. Ihtajama an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce an yi wa annabi ƙaho ko annabi yayi ƙaho. Thumma qala li, sai ya ce da ni, khuz hadha dama, ka ɗauki wannan jini. In an yi ƙaho ba jini ake zuƙewa ba, fadfinhu, ka je ka binne shi minar dawabi wa tsairi, ka binne shi daga dabbobi da tsuntsaye, kar ka zubar akan ƙasa dabbobi su zo su sha ko tsuntsaye su zo su sha. Au qala annasi waddawabi, ko kuma ce ma kamar yayi ka binne shi daga mutane, ka binne shi daga dabbobi. Shakka Ibnu Abi Fudaik, wannan shakkar Ibnu Abi Fudaik ne yayi ta. Qala, sai ya ce shi mai ruwaya kenan, fataghayyabtu, sai na tafi na ɓuya bihi da wannan jini, fasharibtuhu, sai na shanye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mare ya sha ko ce mare ya binne. To kaga idan ya tabbata wannan hadisi ya inganta, laifi na farko ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce je ka ka binne, kuma ya ce mar binne shi daga mutane, kar mutane su gani. Wa huwa, shi ɗin kuma ɗaya ne daga cikin mutane, kuma sai ya ji sai ya shai. Ƙala ici thumma sa'alani, da na dawo sai annabi ya tambayan, fa akhbartuhu anni sharibtu, sai na ce mar aini na shanye wannan jini din. Fa dhahika, wai sai annabi yayi dariya. Ibn Kathir ya ce fa innahu hadithun da'if, hadisi ne bai inganta ba, li hali Buraihin haza, saboda wannan Burai din wasmuhu Ibrahim, sunansa Ibrahim, fa innahu da'ifun jiddan, mai rauni ne matuƙa a ruwayar hadisi. Wa qad rawahu al-Baihaqi, kuma Imam al-Baihaqi yayi ruwayar hadisi min tariqin ukhra, daga wata hanyar ta daban yayi wannan ruwayar hadisi. Fa qala ichi akhbarana Abul Hasan bin Abdan, Abul Hasan bin Abdan ya ba mu labari, qala anba'ana Ahmad bin Ubaidin, ice ya karantar da mu Ahmad bin Ubaidin, qala haddathana Muhammad bin Ghalib, qala haddathana Musa bin Isma'il Abu Salama, qala haddathana Hunaydun bin al-Qasim, qala sami'tu Amir ibn Abdullah ibn Zubair, ice na ji Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi, ya rawaito daga babansa Abdullahi bin Zubair, qala ice ihtajama an-nabiyyu, annabi yayi ƙaho sallallahu alaihi wasallam, wa a'tani damahu, ya bani jininsa da aka zuke in je in zubar. Faƙala sai ya ce da ni, izhab, ka tafi ya kai Abdullahi bin Zubair, fawarihi, fawarihi daidai ne da fadfinhu, ka je ka binne shi, bi ma'ana ka ɓatar da shi, ka ɓoye shi inda babu wanda zai gani. La ya bahasu anhu sab'un, kada ya iya neman sa ya same shi sab'un. Me as-sab'u? Shine duk dabbobin nan masu fiƙoƙi da farata da suke cin ɗanyen nama. Kaga in sun samu jini ai za su sha ko? Annabi ya ce to ka je ka binne shi kar irin wannan dabbobi su samu su sha. Au kalbun, ko kare, au insanun, ko kuma wa mutum. Haka ya ce mutum. Kan wani ya zo ya raina ma hankali ya ce ai caye wasu ba shi Abdullahi bin Zubair ba. Abdullahi bin Zubair yana cikin mutane. Au insanun, ko mutum. Yanzu Abdullahi bin Zubair ya je ya shanye wannan jinin, yawa annabi da'a? Bai wa annabi da'a ba, ya saba wa manzon Allah. Qala Abdullahi bin Zubair ya ce fata na haitu, sai na koma gefe, fasharibtu, sai na shanye.
Thumma ataituhu, sannan na da gurin manzon Allah, faqala, sai annabi ya ce, ma sana'ta, me ka aikata ne da wannan jini? Qultu, sai na ce, sana'tu allazi amartani, na aikata abin da ka umarce ni da shi. Idan da hadisin ya inganta kenan Abdullahi bin Zubair ya yi ƙarya, dan bai aikata abin da annabi ya sa shi. Binnewa annabi ya ce ka je kai, kai kuma shanyewa ka je kai. Ƙala, ina nuna mana wai illolin hadisin ne. Ƙala ice, sai annabi ya ce, ma araka illa qad sharibta. Kaga shi kansa annabi kenan bai yadda da abin da ya ce na yi abin da ka ce ba. Sai annabi ya ce, a'a, ni fa a fahimta ta na fahimci fa shanyewa kai. Kaga kenan in dai hadisin ya inganta kenan Abdullahi bin Zubair ya yi ƙarya ko? Yawa, annabi kuma ya ce, ma araka illa sharibtu, ni ban fa fahimce ka ba sai cewa ka shanye shi. Qultu, Abdullahi bin Zubair ya ce, na'am, eh gaskiya to shanyewa. Qala, sai annabi ya ce da shi, ma za talqa ummati minka. Kaga wannan maganar malamai sun tattauna, an kai ruwa rana, wai me annabi yake nufi? Ma za talqa, me za ta gamu da shi, ummati, al'ummata, minka, daga gare ka ya kai Abdullahi bin Zubair. Wasu daga cikin malamai suka ce annabi yana mar inkari ne, ya zan umarce ka ka je ka binne jini ka je ka shanye? In dai za ka yi jara'a da ƙarfin halin saɓa wa umarni na, to yaya kuma al'ummata? Ai ta ce min babi aula ka ji a shugabanni su ma umarni ka ƙi musu da'a, ai ta rigima da kai. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abinda annabi yake nufi, kai kwa wani irin farin jini za ka gamu da shi daga al'ummata saboda jini na da zai ringa yawo a jikinka. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a abinda ake nufi, ma za talqa ummati minka, kai kuwa wace irin cutarwa al'ummata za ta gamu da shi daga gare ka sakamakon wannan aiki naka. Suka yi ta saɓani a ciki. Wa haza isnadun da'if, wannan hadisi dai sanadinsa bai inganta ba. Li hali Ubaidin, saboda halin a nuskar hannunmu Ubaid ne, a wannan kuskure ne, ba Ubaid ba ne ba, Hunaid ne. An gane Hunaid wancan wanda yake cikin a ruwayar Baihaqi ta sama, Hunaid bin al-Qasim al-Asadi al-Kufi. Fa innahu matrukul hadis, hadisin sa matrukul hadis ne, ba a karɓar hadisi daga gare shi. Wa qad kazzabahu Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in yace kai ku bar maganar Hunaid, maƙaryaci. Lakin qala al-Baihaqi, sai dai Imam al-Baihaqi yana cewa ruya zalika min wajhin akhar, an rawaito wannan magana daga wata fuska ta daban, an Asma binti Abi Bakr, daga Asma'u binti Abi Bakr, wa Salmanul Farisi, daga Salmanul Farisi, duk basu inganta ba. Fi shurbi Ibn Zubair damahu sallallahu alaihi wasallam, cikin cewa Abdullahi bin Zubair ya sha jinin manzon Allah, duk ruwayoyin basu inganta ba. Qultu, Ibn Kasir ya ce ni kuma sai na ce, falihaza qala ba'du ashabina, saboda haka ne wasu daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya suka ce suka tafi bi taharati sa'iri fadalati, da cewa sauran duk abin da yake fita daga jikin manzon Allah ma mai tsarki ne, hatta baulu, kai har fitsarin annabi, wal gha'idu, da bayan gida ma, min wajhin gharib, amma sun ta fuska wadda take gariba. Wasta'anasu fi zalika bima rawahu al-Baihaqi, kuma suna dogaro ne, suna hujja ne a cikin wannan da abin da Imam al-Baihaqi ya rawaito an Abi Nasr bin Qatada, daga Abu Nasr bin Qatada, qala haddathana Abu al-Hasan, yace Abu al-Hasan ya karantar da mu, wanda shine Muhammad bin Ahmad bin Hamid al-Attar. قال حدثنا أحمد بن الحسن بن عبد الجبار قال حدثنا يحيى بن معين قال حدثنا حجاج عن ابن جريج قال أخبرتني حكيمة.
Wasu daga cikin malamai sun karanta Hakima, amma a nuskan mu Hukaima. Allah isa an gane. Bintu Umayma, an Umayma ummiha, Hakima daga mahaifiyarta Umayma. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kana ya kasance ya bulu, yana yin fitsari, fi qadahin, a cikin wata kwatanniya, min idanin, ta katako. Kaga sai mu ce akushi ko, saboda mu shine abin nan. Summa yudau, sannan sai ya sa wannan kwatanniyar da ya fitsari a ciki, sai ya sa ta tahta saririhi, a ƙarƙashin gadonsa. Annabi yana da gado? Kaga daga nan zaka gano hadisin yana da me, akwai illa. Annabin da sallallahu alaihi wasallam shimfiɗarsa ce fa suka ga cewa kai annabi wannan sandararriyar shimfiɗa da yake hawa kai, suka karkaɗe mar ita, aka ninka ta biyu, wai saboda ta ɗan yi taushi. Kamar yana kwana a dadduman nan, sai a samu wata daddumar sai a ƙara saboda ta ɗan yi laushi. Ya zo ya yi bacci mai nauyi, da ya faru tashi ce wai me ya samu da shimfiɗa ta ne? Aka gaya mar abin da aka yi, i faɗa ice a cire masa. Shine wai aka zo aka ce yana sa tahta saririhi, a ƙarƙashin gadonsa yana sawa, sai ya sa ta anan. Fa bala fihi, wani lokaci sai ya fitsari a cikin wannan kwatanniya. Wa wudi'a tahta saririhi, kuma ya sanya wannan kwatanniya din a ƙarƙashin gadonsa. Faja'a fa'aradahu, ya kuma sa a ƙarƙashin gadonsa. Faja'a fa'aradahu, sai annabi ban wannan kwatanniya da wannan fitsari da yake ciki. Fa'izal laysa fihi shay, sai ya samu wannan kwatanniya. Faqali, sai ce da wata mata, yuqaha ana bara li Ummi Habiba, kasance yar aikin Ummu Habiba ce. Ummu Habiba wace? Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, tar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'at mami Habasha, ta ita ne Habasha. Ummu Habiba sani ai ta yi hijira ta je ta wannan bai yi mata hidima. Wai sai annabi ya ce da ita, ai wai ina fitsarin nan yake ne? Allazi kana fi hazal qadahi, wanda yake cikin wannan kwatanniya. Qalat, wai sai ta ce, sharibtuhu ya Rasulallah, na shanye shi ya manzan Allah. Haka zarawahu wa huwa isnadun majhul. Ita haka aka rawaito, amma wannan fa isnadi ne majhuli. Faqad akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. Imam Abu Dawud da An-Nasa'i sun yi ruwayar wannan hadisi min hadisi Hajjaj bin Muhammad, hadisin Hajjaj bin Muhammad al-A'war an Ibn Jurayj, wa laysa fihi qissatu Baraka. A cikin hadisin babu kissar wannan Baraka din. Hadisin dai har yanzu shi ma bai inganta ba. Ranar ya kamata mu tsaya.